Muna musu addu'a Allah ya sa su tuba gaba ɗaya. Muna musu addu'a. Kamar suka tuba. Eh. Wallahi dukiyar da aka tara ta ta hanyar fim dukiya ce ta haramun. Shawaran da muke ba su, su sadakar da ita. Su sadakar da ita, ta yi Allah ya gafarta musu sakamakon sadaka, su yi aikin alheri da ita. Amma ba za su samu lada ba fa. Ba fa lada. Sai dai albarkacin tubansu da banza da suka yi da dukiyar suka rabar da ita, Allah ya gafarta musu, ya buɗa musu. Don dukiyar haramu in ka yi haji da ita ba lada, in ka yi sadaka ba lada, in ka gina masallaci ba lada, ka gina makaranta ba lada. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓan komai sai mai tsarki. In ka sai da giya ka tara dukiya, in ka yi sadaka banza, in ka yi zakka banza. Sai sa Allah ji kan Caccangi lokacin da ya fi yana sai da giya, a yana dakon giya, yana dakon giya, ya ba da Abubakar Gumi zakka ya ki karɓa. Da Allah taimake sai duk motocin sai yana su dakon giya. Allah ya gafarta masa. Ya zo ya kama aiki wa musulunci, ya gina makarantu a Kaduna, masallatayya, ya dinga aiki da dukiya din, haka ya dinga yi. To su ma yan filafilai wanda suka tara kuɗi, in ma fa sun tara, to su kyautar da ita ko su sadakar da ita. Kai wasu malamai ma cewa suka yi, ka dunkula dukiyan ka ɗaure ta a cikin jaka ko cikin wani abu, sai ka je hanya ka ajiye. Wanda ya ɗauka shi kenan je rabonsa ne, kai dai ka rabu da ita, ka rabu da haramu. Za su iya haka? Da imani zai yin haka, imani ne. Usman ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba wa musulunci. Abubakar ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya, har manzo Allah ya jarraba shi, ya ce ka ɗauki dukiyarka ka bayar, iyalanka ba? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Ai imani ne. Su ma sai su yi haka. Duk dukiyar da ka samu ta hanyar fim, ka je ka ajiye ta kan hanya, ko kuma ka je ka ba wasu fakirai, kai ka kama wata sana'a, shikenan. A zamanin manzon Allah wani ya je Sham, Syria kenan a yanzu, ya je yo giya kaya kaya na raƙumi, ya taho da ita. Yana sauka Madina sai aka ce masa ayan haramta giya ta sauka, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ce giya da caca da azlam da kibau an haramta su. Sai ce bari ya koma ya je can ya sayar. Sai manzo Allah ya ce, a manzo Allah ya ce idza harrama Allahu shay'an harrama maluhu, harrama malahu. Idan Allah ya haramta abu, ya haramta dukiyar sama, sai dai ka tuttudar. Haka ya zubar da su giyan, haka ya zubar da ita kaya kaya, tulu tulu, ana zubar. Har aka ce giya sai da ta gudu a titin Madina, aka kwararar da ita. Ka san miliyan nawa ya kashe tafiyan ma tukunna ka je Siriya a raƙumi a lokacin ya je sai ya dawo, kuma a ranar da ya zo aka ce tuttudar, ya tuttudar, ya kuma tuttudar, ya tuttudar. Suka ce intahaina, intahaina, mun hannu, mun hannu. Saboda ganin kai ma dan fim, in ka tuba, dukiyar da ka tara ta hanyar fim ka ba da ita, kar ka yi amfani da ita. Shi ne gaskiyar magana, ba ɓoyo-ɓoyo, ba magu-magu. Wannan shi ne fatawan malaman duniya masu tsoron Allah, Ahlus sunna a kai. In kuma ka ki, to ka cira da ka shi kenan, ka ki, ka bari radda mala'ikan mutuwa ya dira kanka, ka yi bayani, ka yi bayani. Bismillah.
Malam, wannan maganan da ka faɗa.
Eh.
Inda za su ji tsoron Allah.
Da za su ji duk wanda ya tsoron Allah, sai Allah ya sa masa mafita. Ha?
Sai ya azurta shi.
Sai azurta ta inda bai zata ba. Me ka faɗa Adamu Misau, me ya faɗa, Allah ya ji kansa, shugaban ku na gidan rediyo na BRC, ya ce idan ka shiga wani yanayi kaga cewa idan ka yi ƙarya za ka fita, in ka aikata haramu za ka fita, sai ce to ka gwada yin gaskiya ka gani, ka sha mamaki. Gwada yin gaskiya, wala kana yin gaskiya sai Allah ya sa maka mafita.